Wato akwai wata dama, wata dabara da a ce ɗan arewa masu zaɓe, ko in ce talaka, da zai gane wannan dabarar ya jaraba ta, to ina da tabbacin da an ƙila daina raina mashi wayon da ake yi, kuma da an yi mashi abin da yake so. Wannan damar ita kaɗai ce wato abin da ɗan siyasa ya fi tsoro a rayuwar shi game da siyasar shi, a ce talaka ya gane wannan damar kuma yana exercising wannan right ɗin nashi, domin an jaraba wannan damar a wasu jihohi kuma an yi nasara. Misali, jihar Plateau a 2005 an jaraba ta kuma an yi nasara. Haka ma a jihar Kogi an jaraba ta, an yi nasara. Wace dama ce wannan? Ita ce damar kiranye da Hausa. Bature yana ce mata recalling. Wato ɗan majalisanka idan ka ga baya maka aiki, baka buƙatar ka ce ka tsaya ka ci gaba da zama cikin jin haushi da takura, yana can yana sharholiyar shi, kana jiran sai shekara 4 ta yi sai ka canza representative. Baka buƙatar wannan. A yanzu haka yana zaman shi kana iya dawo da shi gida. Yanzu haka yana zaman shi ka ce kai baka gamsu da wannan representation ɗin nashi ba, ya dawo gida, kuma dole ya dawo. A Plateau, Simon Lalong an taɓa mai recalling irin wannan, ya ruga kotu ya obtaining injunction. Wato injunction wata wato takarda ce da kotu za ta bayar don ta hana gudanar da wani abu. Kamar wannan recalling ɗin, sai a je a kai ma INEC, sai a ce INEC kada ta yi wannan recalling ɗin. Dama INEC ake zuwa a yi petition, a aje petition, sai ita kuma ta maido wancan. To shine sai je kotu ya yi obtaining wannan injunction ɗin, amma INEC saboda ƙarfin wannan dokar ta fi ƙarfin kotu ta tsaida ta. INEC ta ce ai wannan dokar ba wata kotu da za ta tsaida ta, ba za a tsaida ta ba don constitutional right ne, saboda haka shi ba zai tsaya ba. Maurice Iwu ƙarƙashin lokacin shine INEC chairman. Aka zo aka sa wannan rana za a yi wannan zaɓe na rashin gamsuwa. Shi Simon Lalong ɗin da ya ga tabbas lallai kotu ta kasa hana INEC ta gudanar da wannan zaɓe, sai ya ruga constituency ɗin shi ya ba su haƙuri, ya sa aka tara duk mutane aka abin nan, ya ba su haƙuri da manyansu da yaransu, ya kuma kyautata musu, ya inganta su. To shine da aka yi zaɓen sai kuma ya ci saboda ya kyautata musu. Allah ya taimake shi bai abin nan ba, aka ce to ya ci gaba. To amma Dino Melaye shi ma da aka yi mai irin wannan kiranyen, shi ma har kneel down ya yi a gaban abin nan mutanen shi yana ba su haƙuri. Shi ma daga nan aka soke shi, aka soke zaɓen, ba a yi ba. To amma in dai aka riga aka yi verification, to dama akwai mataki na verification da ake kaiwa. To in dai INEC ta kai wannan matakin, to ko kun ce a janye kuma, ita kuma sai ta yi shi. So wannan shi ne babban guduma da talaka yake da shi, amma mafi yawan talakawa ba su gane wannan ba. Kudancin ƙasar nan sun jarraba wannan abubuwan, kuma shi yasa kake ganin ba a raina musu wayo, ba a ɗaukan su. Mu mafi yawa ba ma ɗaukan abubuwa da muhimmanci, sai mu ɗauka komai baya yiwuwa, sai mu ji tsoro ko mu ɗauka cewa ko mun yi ba zai yiwu ba. Ka jarraba. Da jarabawa ake gane abu zai yi nasara ko ba zai yi ba. In baka jarraba ba, baka ma san nasaran shi ba ai ko ba zai yi nasara ba, sai ka jarraba. Kuma ga wasu jihohi sun jarraba sun yi nasara. Wane mataki ake bi? Akwai mataki kamar haka a ƙarƙashin sashe na 69, section 69 of 1999 Constitution as amended, ya kawo matakai guda uku. To amma akwai wani mataki mai muhimmanci wanda kafin ka je wannan matakan guda uku, akwai zuwa a ofishin INEC na jihar ku, wanda za ku nemi su ba ku CTC, wato Certified True Copy na rijista ce wadda dukkan ku waɗanda kuke da katin zaɓe a wannan constituency ɗin wanda kuke jefa ƙuri'a na shi wannan ɗan majalisa ɗin wanda kuke so ku dawo da shi, to za a ba ku wannan rijista da sunan ku na nan don ku san yawan ku, don akwai lambar da ake buƙata ku kai kafin a iya conducting wannan recalling ɗin. Sai an samu one half Na yawanku, wato kamar a ce 51 a cikin 100. Ko da 51 ne, in dai ɗaya ya hau, simple majority ake so. A ce dai kun wanda suka ce ya dawo ya fi yawa ko da da ɗaya ne, shikenan. So idan kuka anso wannan rijistai, kuka zo kuka san yawanku, sai ku zo ku rubuta sunayenku da signature kowane. Sai ku je ku kai INEC tare da petition cewa ku rubuta petition cewa ku ba ku yarda da ɗan majalisa wane wane naku ba, don haka ya dawo gida. INEC za ta amsa kuma ta yi notifying wannan ɗan majalisan cewa ga abin da mazaɓarka suke cewa a kanka, sannan kuma ta sa rana da time da wuri, location inda za a yi verification ɗinku ku a tabbatar da ku ɗin ne da signature ɗinku da sunanku, ku ne 'yan constituency ɗin shi. Bayan an yi wannan, sai INEC ta duba cewa kun kai yawan waɗanda za ku iya jefa wannan abin nan ɗin ƙuri'a. Idan kun kai yawan da ake buƙata, shine wato ya zama waɗanda suka ce ya dawo sun fi yawa ko da da mutum ɗaya ne. Za ta rubuta ranar da za ta yi wannan verification ɗin, a zo a yi verification a tabbatar da ku ku ɗin ne. Sannan kuma idan kuma shi wannan yawan naku bai kai ba, sai ta yi dismissing ɗin wannan koken naku, yawan ku bai kai ba. Idan kuma ya kai, to alhamdulillahi, sai ta ci gaba da processing, sai ta sa rana wanda za a yi referendum na wato jefa ƙuri'a. Wato INEC ɗin ma aka ce it must abin nan conduct a referendum. Dole ne ta shirya wannan tsari da za a yi, kuma kada ya wuce kwana 90. Duka wannan abun ba zai wuce kwana 90 ba. Kaga akwai ƙanshin adalci a ciki. Ba wani dogon lokaci za a ɗauka ba. Da petition ɗinku da gama zaɓen duka cikin kwana 90 ne. So ƙa'idar kawai shine in yes ne ka sa yes, in no ne ma'ana baka yadda ba. In ka yadda ya dawo gida ka sa yes. To idan aka jefa wannan ƙuri'an aka yi, shikenan, simple majority ya samu. To aka ce INEC is to send a certificate of recall to the Senate President to effect the recall. Wato INEC wajibi ne a kanta, an ce ma wajibi ne, it must send a certificate, dole ne ta tura wannan takardar recall ɗin zuwa ga Senate President don shi ya aiwatar da ya zartar da abin da INEC take so, ya dawo gida shi wannan. Haka ɗan majalisa za a yi mai, wato ɗan majalisa na reps, haka Senate za a yi mashi. A ƙarƙashin wannan dama da constitution ya ba da, mafi yawan mutane ba su santa ba. Amma wallahi wannan dama ce babba mai kyau. Hatta wasu ƙasashen da suka waye suna amfani da wannan damar su takura ma 'yan majalisunsu, su takura ma 'yan majalisun jiha sai sun tsige gwamna. To kaga ashe talaka ya kamata ya san 'yancin shi irin wannan. Wallahi wasu jihohin da gaske an daina raina musu wayo saboda sanin 'yancin su irin wannan da suka yi. Mu da yawa sai mu dinga tunanin abu kaza ba zai yiwu ba, abu kaza ba zai yiwu ba. Idan ka fara creating awareness na wayar da kan mutanenku na constituency ɗinka, wallahi za ka yi mamakin, musamman mutane da yawa suna jin haushin yi, suna rasa wanda zai guiding ɗinsu ya creating awareness masu, ya ingraining wannan idea ɗin a cikin ƙwaƙwalwarsu. Nan take sai kaga sun ɗauka. To amma matsalan ma babu, ba mu tashi mu wayar da kan mutanenmu. Wallahi akwai wanda duk irin wannan abubuwan bai san su ba ne, mutane da yawa ba su san su ba ne. Kamar yadda na ce, wasu jihohin da suka tashi suka wayar ma junansu kai, suka san su, gashi sun ɗau mataki kuma an shafa masu lafiya. To haka siyasan take gaba ɗaya. Shi yasa aka baka dama ka san 'yancinka ƙarƙashin wannan doka ta Constitution, section 69 na Senate kenan, shi kuma Reps section 110 na 1999 Constitution as amended.